To fa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai dai mai sauraro ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku shirin gidan sarauta. Tarkash. Ganin yacce mai martaba farin ciki ya ishe shi. Ganin Prince Bello ya amince da Fa'iza. Sai dai mai martaba ya yi lafazi ganin cewa Fa'iza abin da ta aikata har yanzu yana matuƙar ɓata masa rai. Ganin cewa a yanzu da ta yi wannan da ta aikata wannan ta'asa, da yanzu suna da ɗan da tuni suna da zuriya ɗan ƙarami ɗaya daga wajen Prince Bello. Sai dai amma tunda ta yi musu baƙin cikin samun zuri'a, gaskiya bai ji daɗi ga abin da Fa'iza ta yi ba. Sai dai amma ya ce idan ya mutu sanadiyar ta ne. Sai dai a yanzu Fa'iza ta nemi alfarma. Sai dai Yarima ya ce ya yafe wa Fa'iza, amma muddin idan bata je ta nemi yafiya a wajen Prince Bello ba tana tsaka mai wuya. Ganin cewa kada ta mutu da hakkin Prince Bello, ganin cewa ta ɗau hakkin Bello. A yanzu dai Fa'iza ta nemi alfarma wajen Prince Bello. To fa mai sauraro, idan ba za ka manta ba, kun san mun kawo muku sheri a kan Fa'iza da Bello lokacin da ya ce muddin idan Fa'iza ta zo kusa da shi zai iya hallaka ta. Ganin cewa ya ce ba zai yafe wa Fa'iza ba, abin ya ci gaba da damun Fa'iza har ta ce za ta rataye kanta. Sai dai Fa'iza ta yi ƙoƙarin barin gida ne a lokacin da Prince Bello bai saurare ta ba. Amma mai ɗakin gabas ta rarrashe ta ganin cewa ta ce in dai Bello ne abu mai sauƙi ne shawo kansa. Sai dai tunda a yanzu Allah ya raba shi da wannan matsiyaciyar yarinyar nan, shine ita ce take zuga shi ganin cewa ya ibin umarnin. Amma a yanzu Bello ta ga ya sauko gaba kiɗa, kuma ta mata
alƙawarin ganin cewa za ta haɗa su da Bello har ya yafe mata abin da.
Sai dai daga bakin Fa'iza ta yi shewa ganin cewa mai ɗakin gabas za ta sa ta farin ciki ganin cewa idan ta haɗa ta da Prince Bello. Kuma dai Fa'iza dai ta ɗau alwashin ganin ce muddin Prince Bello ya yafe mata a yanzu ba abin da za ta ce sai dai godiya. Idan Prince Bello ya yafe mata har ruwa za ta sha a ƙasa ganin cewa ta daidaita zuri'arsu, ganin cewa a yanzu zuri'arsu babu wani baƙo da zai shigo kuma babu wani bare da zai kusance su. Ita dai ta Prince Bello ce, Prince Bello kuma na Fa'iza. Sai dai daga bakin Prince Bello ya ce Fa'iza ta yi haƙuri, ba zai iya yafe mata ba, har yanzu abin da ta mai yana matuƙar cikin zuciyarsa ganin cewa ba zai iya yafe mata ba. Amma idan tana so ya yafe mata sai dai ta je wajen tsohuwar matarsa Bintu ganin cewa ta ce ta yafe mata abin da ta aikata. Ganin cewa idan muddin Bintu ta yafe mata to ita shi ma tamkar ya yafe mai. Sai dai Prince Bello ya ce da Fa'iza kada ta ƙara kusantar gurin da yake kuma kada ta ƙara haɗa alaƙa da shi. Ba da ban ma zumunci ne ya haɗa su ba ma da tuni ya daɗe da barin zuri'an nan. Sai dai daga bakin mahaifiyar Fa'iza dai ta nemi alfarma wajen Bello ganin cewa ya yi haƙuri mana tunda Ubangiji ma ana masa laifi ya yafe mana. Sai dai daga bakin Bello ya nemi alfarmar mahaifiyarta ya ce to zai yafe wa Fa'iza.